Akan Gaskiyata, babi na 49. Bismillahirrahmanirrahim. Tare nake da baƙi, kin zo kin tsaya min a kai. Ki je ki saka hijab, za su shigo. Haushi ne ya kama Aisha, bata san ta murguɗa masa baki ba ma. Ta wuce tana ƙunƙuni ba tare da ya ji me take cewa ba. Ransa ne ya ɗan sosu, amma sai ya danne, ya yi musu iso zuwa ciki. Dama suna bakin ƙofa ne tsaye. Suna bakin ƙofar a tsayen ne. Ita kuma Aisha da masifa tana ta cinta a zuciya. Tana ɗauko hijab a wardrobe tana tsegumin yanda halayyar Ya Khalil yake. Shi dai ba zai taɓa ku yi magana mai daɗi ba da shi. To yaushe ma ya sake ma mutane fuskar yin hakan? Ita fa gaskiya ba za ta iya wannan rayuwar ba. Ta juyo bayan ta ɗauko hijab ɗin da nufin rufe wardrobe ɗin, ta ji ta buge abu. A ɗan firgice ta waigo don ganin menene. Ba ƙaramar faɗuwa gabanta yayi ba ganin Ya Khalil tsaye a bayanta. Ko kaɗan bata ji alamar shigowarsa ba. Zan wuce. Ta yi maganar cikin in'ina da rawar baki. Jikinta sai tsuma yake yi. Bai motsa ba kuma bai tanka mata ba. Fuskar nan babu alamar sauƙi. Hakan ya ƙara saka Aisha cikin tsoro. Ta tura murfin wardrobe ɗin tare da jingina a jiki. Idanunta na kallon ƙasa tana ƙare ma yatsun ƙafafunsa kallo. Yayin da shi kuma ita ɗin yake ƙare ma kallo. Bai taɓa damuwa da kallon ya Aisha take ba a can baya, amma a yanzu sai ya samu kansa da bin halittar jikinta da kallo daki-daki. Kaɗan ta ɗago ido ta kalle shi. Ganin kallon ƙurillar da yake mata ne ta yi saurin saka hijab ɗinta. Ya lumshe manyan idanunsa yana kau da kansa. Aisha ta raɓa ta gefensa za ta wuce. Cikin da sauri ya riƙo hannunta. Cikin Aisha ya da kululu. Dawo, magana za mu yi. Jiki a sanyaye ta dawo baya. Kafin ya ce wani abu, wayarsa ta fara ringing. Ciro ta ya duba, Tahir ne. Ba tare da ya ɗaga ba ya saki hannun Aisha ya nufi ƙofa. Sai da ya buɗe sannan ya ce, "Ki zo ku gaisa, za su tafi. Sannan ki tanadi bayanin da za ki kare kanki kan murguɗa min baki da kika yi." Bai jira cewar ba ya fice abinsa. Ba ƙaramin ruɗu Aisha ta shiga ba. Ita ma ta san hakan ba daidai ba ne ba. Amma wallahi ranta ne baya son dizgin da yake mata. Jiki a sanyaye ta bi bayansa, gudun kar ta ƙara wani laifin. Sannu da zuwa ta yi musu, ta nufi kicin. Su kuma suna tsokanar Ya Khalil ɗin. Wai daga kira ya yi bulum a ɗaki? Me yake yi ne haka? Tsaki ya yi yana hararar su. Ya zauna a kujera yana faɗin, "Duk abin da zuciyarku ta baku, shi Ibrahim Khalil yake yi." Dariya sosai suka sanya masa da shaƙiyanci irin na abokai. A haka ta fito daga kicin ɗauke da babban tire da ke cike da drinks ta ijiye a tsakiyar falon ta koma. Babu daɗewa ta dawo da snacks ta ajiye, ta koma ta ɗauko glass cups. Duk suka yi mata sannu. Cikin kunya take amsawa. A nutse ta gaishe su, duk sun yaba da Aisha, har suna taya abokinsu murna a zukatansu. Suna ta tsokanar ta irin na abokan miji. Ba ta iya cewa komai sai dai murmushi. Ya Khalil kam sai ma ka rantse baya falon. Waya yake ta dannawa ba tare da saka bakinsa a zancensu ba. Aisha ta miƙe ta bar musu falon don su ɗan ci abin da ta ajiye musu. Shigarta ɗakin da 'yan mintuna sai ga Aunty Glo da Kubura. Sai da suka gaisa da su Ya Khalil a falo sannan suka shigo. Bisa umarnin Ya Khalil ɗin. Zumbur Aisha ta miƙe daga bakin gadon don ba ta yi zaton ganinsu ba. Aunty Glo ta sheƙe da dariya tana faɗin, "Shari, amarsun ango. Ashe dama tsoron John na ƙarya ne kike yi? Ko da yake na kin zama 'yan mata. Ina antin taki Mira?" A mamakin su sai suka ga Aisha ta yi murmushi ta koma bakin gadon ta zauna. Tana musu wani kallon rainin hankali. Wallahi ku kama kanku. Ke na ga kanki rawa yake yi, Glory. Ina ga dai ƙawar taki bata sanar da ke wane ne mijin nawa ba ko? Kar fa wajen tone-tonen kaza ta tono wuƙar yanka kanta. Kubura ta buɗe baki za ta yi magana kenan Ya Khalil ya turo ƙofar ya shigo. Kallo ya bi su da shi su duka. Glory da Kubura sun ɗan ji shock da shigowar tasa. Aisha kam ko a kwalar rigarta, don zuwa yanzu bata ƙi komai ya ɓace ba. Ko kallon su Kubura ba su ishe shi ba ya ce, "Taso ku yi sallama, za su tafi."
Aisha ta miƙe ita ma ba tare da ta kalli su Kubura ɗin ba ta nufi ƙofa. Ganin haka, su ma dole suka bi bayanta. Ba ƙaramin sosa ransu lamarin ya yi ba. Suna mamakin yaushe Aishan ta waye har haka. Lallai Hajiya Laura kallon baibai take ma Aisha. Kuma dole ne su ɗauki mataki akan Aisha da Mira, don za su ɓallo musu ruwa ne. Bayan tafiyar su Glory da abokan Ya Khalil ɗin, mutanen Kano suka zo mata sallama, kowa dai ya ƙara mata nasiha. Gayyar Ciki da Gaskiya fans ma sun zo sallama. Cikin mutunci Aisha ta tarbe su, ko'ina sun zagaya a gidan na Aisha. Sannan suka yi mata sallama suka tafi, har da 'yan ƙwallonta kuwa. To alhamdulillah, baƙi sun yi halin ruwa, gida ya yi tsit, sai su Anty Zuwaira da 'ya'yansu kawai. Har ƙarfe 4 Ya Khalil bai shigo ba, Aisha ta ɗan damu, ko breakfast bai yi ba. Na ranar ma da Anty Mami ta aiko, ita kaɗai ta ci. Yanzu haka saboda baƙin da take ta kara kaina shi ya sa ya ƙi shigowa. Bayan ta yi sallar la'asar ta kuma gyara ko'ina da aka ɓata. Gidan ya ɗauki ƙamshi. Babu wuta, ga kuma babu wanda ya shigo. Ta zauna shiru tana tunanin ina Ya Khalil ya shiga. Tun daga rakiyar baƙi fa, ji ta yi ana knocking ɗin ƙofa. Ta miƙe a darare ta je ta buɗe. Su Taslim ne ɗauke da abinci. Runguma juna suka yi don duk yau bata gansu ba. Suka shiga tsokanar ta matar yaya, matar yaya. Nan dai suka zauna suna ta hirarsu. A nan ma suke ba ta labarin soyayyar Taslim da Mahir, Malika da Shakur. Sosai Aisha ta yi farin ciki. Suna cikin hirar Ya Khalil ya shigo. Kowa ya yi tsit, suka shiga gaishe shi da sannu da zuwa. Ba yabo babu fallasa ya amsa tare da nufar ɗakinsa. Su Taslim suka miƙe. Roƙonsa Aisha ta shiga yi akan su zauna. Ba su saurare ta ba suka gudu. Ta rasa me ya dace ta yi. Tana nan zaune inda suka bar ta Ya Khalil ya fito. Ya sauya kayansa zuwa jallabiya blue black. Ya zauna a falon bisa two-seater tare da ajiye system ɗinsa da ke hannunsa da wayoyi. Miƙewa Aisha ta yi ta shiga kicin, ya bi ta da kallo a munafunce. Bata daɗe ba ta fito ɗauke da ƙaramin tire. Ta ɗora ruwa da cup sai drinks. Har ya kunna system ɗinsa ya fara aiki. Da alama aikin mai mahimmanci ne, kuma ya zo masa a gaggauce ne. Ruwa Aisha ta fara zuba masa, ya karɓa hankalinsa na kan aikinsa. Sai da ya sha ya ajiye cup ɗin sannan ya ɗan ɗago ido ya kalli Aisha. Kallon da bai fi saƙon 4 ba ya yi mata, ya janye idanunsa. Wa zai gyara min ɗaki? Ya yi maganar murya a dake. Kunya ce ta kama Aisha, don ya kamata a ce tun da safe ta shiga ta gyara. To amma tsoron dizginsa take yi. Murya a sanyaye ta ce, ka yi haƙuri. Wallahi baƙi ne suka min yawa, amma zan gyara yanzu. Sannan ga abinci, na ga ko breakfast ba ka yi ba fa ka fita. Bai ce da ita uffam ba, sai ma ƙoƙarin amsa calls da yake yi. Hello, Joseph. Yauwa na gani. Amma ya kamata ku nema mana bayanai akan Aƙilu Abbas ɗin nan, don ban yarda da shi ba. Idan ka nutsu akan zancensa, akwai kalamai masu kama da rashin gaskiya. Ina hutu, amma tilas gobe idan Allah ya kai mu na fito aiki, don zan kama Lazarus da kaina ne. Ok, babu damuwa. Kausar da Faruk sun min binciken asusun bankinsa. Ina son bayanai kuma akan Hajiyar da ta tura message wa Barau Modibbo a waccan ranar. Bayan ya sauke wayar ya kalli Aisha da ke tsaye tana sauraron sa ya ce, Waye Barau Modibbo? Maganarsa ta kusan saka ta fitsari a tsaye. Ta waro idanu a kansa ba tare da ta shirya ba ta ce, Ya Khalil, kamar ya? Wane ne Barau Modibbo? Kafe ta yayi da mayun idanun nan nasa masu hana marar gaskiya zaman lafiya. So yake ya gano ainihin gaskiyarta. Muryarsa a dake ya ce, idan ban manta ba, a ranar na rutsa ki kina waya a garden.
Sannan ma ke na aika kika ɗauko min takardu a ɗakina da bindiga. Ki faɗa min gaskiya. Ke ce kika tura masa message akan ya gudu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ya Khalil, ban san komai game da hakan ba. A hankali ya lumshe idanunsa sannan ya buɗe a kanta. Shikenan, je ki ki yi aikinki. Inna lillahi kawai Aisha take ambata a zuciyarta. Tana mamakin me yasa tun a wancan lokacin bai mata maganar ba sai yau. Tabbas ba ta shakku akan zarginta Hajiya Babba ce. Dan ta taɓa jin sunan Barau Modibbo a bakin Anty Kubra lokacin suna UK. A yanzu ne ya kamata ta yi aikin sirri da ya Khalil ba tare da ya sani ba. Ta saki murmushin mugunta. Ɗakin nasa ya burge ta sosai. Komai fari ne tamkar tsohon ɗakinsa. Cikin nishaɗin samun bakin zaren na tonon asirin su Hajiya Babba ta fara aikinta. Ya Khalil kam ko da ta bar wajen sai ya bi ta da kallo. Wasu al'amura na yarinyar suna bashi mamaki. Tun daga ran da abin nan ya faru ya ɗora zarginsa a kanta. Amma zuciyarsa ta ƙi amince masa. Tana nuna masa hatsabibancin yarinyar bai kai nan ba. To amma wace ce? Ya sha bibiyar Aishar amma bai ga wani abun rashin gaskiya tattare da ita ba. Ya furzgar da zazzafar iska daga bakinsa. Ko kuwa ba daga ɓangarensa mai tura message ɗin take ba ne? Ya kamata ya binciki Joseph Tahir Yusuf a lokacin da za su je kama Barau Modibbo a wancan ranar suna ina ne? Da wannan tunanin ya ci gaba da aikinsa. Aisha ta gama gyara komai tsaf ta fito. Dama babu wani datti. A inda ta bar sa a nan ta iske sa. Ya kuma maida hankalinsa gaba ɗaya akan aikinsa. Ita ma sai kawai ta maida hankalinta ga TV. Lokaci-lokaci yakan ɗago ya kalle ta ya maida kansa. A haka har aka kira sallar magariba. Ya rufe laptop ɗinsa ya miƙe don yin alwala. Yana faɗin, "Ki dafa min shayi kafin na dawo." Aisha ta amsa da to, tana miƙewa ita ma. Yau ma abin da ya faru a daren jiya shi ya faru. Bayan dawowar ya Khalil daga sallar isha'i, kai tsaye ɗakin Aisha ya shiga. Gama wayarta da Anty Mira kenan ta faɗa mata komai akan zuwan su Kubura da tuhumar da ya Khalil ya mata. Sun ƙulla hanyar da za su yi aikin sirri da ya Khalil ba tare da ya fahimci su ne ba. Ƙamshin turarensa ne ya saka Aisha ɗagowa. Dan ciki-ciki ya yi sallama. Cikin hanzari ta fara neman hijab ɗinta ta sanya. Dan ƙananan kaya ne a jikinta. Sun kuma kama jikinta sosai amma sun mata kyau. Ji ya yi wani abu ya daki zuciyarsa. Ya yi azamar kau da kai daga kallonta. Ita ma cikin in'ina take masa sannu da zuwa. Kansa kawai ya gyaɗa mata, ya juya zai fita yana faɗin, "Zo ki bani tea." Aisha bata ji daɗin yadda yake mata ba wallahi. Amma ya za ta yi? Insha Allah za ta canza shi, kamar yadda Anty Mami ta sanar da ita. Mace takan canza namiji duk a yanayin da take so. Cikin hikima da ilimin da Allah ya bata irin na ƴa mace mai daraja. Ajiyar zuciya ta sauke. A fili ta ce, "Haka ne Anty Mami. Insha Allah ni ma zan gwada." Sai da ta zumbulo hijab sannan ta fito. Zaune ta iske shi da remote a hannu yana neman tasha. Ta bi bayan kujerar da yake zaune ta nufi kicin ɗin. Babu daɗewa ta fito ɗauke da tire ƙarami, wanda ta ɗora tea ɗin a sama. Tana ƙoƙarin fara zubawa ya ce, "Cire wannan hijabin." Da sauri Aisha ta ɗago ta kalle shi, ya harare ta. "Miye kike wani tsare ni da wannan ƙwala-ƙwalan idanun? Kar fa zuciyarki ta faɗa miki shirme. Dan baki da abin da zan kalla a jikinki." Maganarsa ta ɓata mata rai. Ta janye idanunta daga kansa tana murguɗa baki. Ganinta kawai ta yi a cinyarsa, amma bata san ta yaya ta hau ba. Ya yi mugun haɗa fuska. Tsoro da fargaba suka mamaye zuciyar Aisha. Ya saka yatsunsa biyu ya matse bakinta. Hawaye kawai ta fara zirarowa amma babu damar kuka.
Jin yana neman tsinke mata leɓɓa, ta kama tsintsiyar hannunsa ta riƙe gam. Yayi tsaki tare da watsa mata wani mugun kallo. Ni sa'anki ne ko? Me yasa raini?